Darling, lafiya?
Ya haƙuri, na manta ke ba kya son ihu. Ƙwallo muka ƙara ne guda ɗaya, amma da wannan shi ke.
Hai, yanzu dan Allah dan Annabi idan wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake maƙauta.
Iye? Kin ci abinci, Allah kuma zan rama. Na san abin da ya kamata ne. Daga yanzu zan daina kallon bal ɗin a nan, zan koma gidan kallo in ci gaba da kallo. Shikenan.
Ta yi haƙuri, ka gane? Yi haƙuri, ci gaba da ihu. Gashi ma kaman za a ƙara ci ko? Sha kayanka.
Ga wannan. Wai wannan kuma cikin tsakiyar dare haka? Ƙarfe 9. Kina tsammanin wani ne?
Amma je ka duba kai fasata ya wuce.
A'a, wai.
Sannu.
A sannu, ina gajiya?
Yauwa, ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ke ce a daren nan?
Wallahi.
To, bismillah.
To.
Waye?
Baƙuwar ki ce.
Baƙuwata kuma? Wace ce? To ina kuma za ka?
A, zan shiga ciki mana, zan ba ku fili.
Ummi, ke ce?
Wallahi ni ce ƙawata. Ya aka yi? Lafiya lau. Wallahi wani taimako na zo ki min ƙawata.
Kin ga zaki fara irin halin naki na marerecewa ko? Faɗi, me ke damunki ina jinki.
Wallahi kin san mamana tana irin sarar kayan nan tana turawa garuruwa. To wallahi shine yanzu jalin yayi ƙasa. Kuma duk duniya ba ni da amini da za ta taimake ni sai ki. Shine na zo don Allah don Annabi ki taimaka mini. Mun ƙara mata ta ƙara jalinta.
Ummi wallahi gashi kin zo bani da kuɗi. Kin san ba fita nake yi ba. Amma kuɗin kamar nawa ne take buƙata?
Kamar 150,000 ne zai yi.
150,000. Yanzu kin san me zai faru?
Kin faɗa.
Ina da ɗan kunnen gwal, ɗan kunne da sarƙa. Gobe sai ki zo mu je kasuwa a saida sai ki kai mata kuɗin in yaso in ta gama amfani da shi sai ta dawo man da shi.
Ƙawata na gode. Allah ya bar zumunci. Na gode.
Da Allah ba komai.
Kai, amma ƙawata fa kina jin daɗi irin wannan furta haka ya burge ni gaskiya.
To.
Amma ƙawata ya kamata ki gaya ma Hamisu halin da ake ciki fa. Me ya faru ne? Ni gaba ɗaya kin canza.
Ni gaskiya ba zan iya gaya masa ba.
To ai shi kenan. Ni zan wuce sai mun yi waya. Oh, kin ga na manta ban gaya miki ba. Gurin Lawa za ki je mai gwal. Ƙawata ki fa sanar da shi fa. Ina daɗa gaya miki ki sanar da shi ya san halin da ake ciki. Don kin bar shi cikin duhu yanzu.
Ke da Allah an gama magana za ki dawo da magana bayan je ki zan zo.
Ai gaskiya nake gaya miki.
Au, wai daman baka yi bacci ba? In ce daman baka yi bacci ba ne?
Wai ita wannan me ya kata ne? Cikin talatainin dare shikenan bata san lokacin da ya kamata ta zo gida ba, sai ki rinka bata fuska yanzu ta bullo mutane.
Wallahi Ummi ce take neman taimako, shine ta zo na taimaka mata.
Kuma saboda ke ce ke sarkin taimako, kowa ya ɗebo abinsa ke zai zo ya nema ko?
To ya za a yi?
Bayan da za a yi. Daidai. Wani tambaye ki mana. Wadda me kike haɗawa kike yin wannan wani kunne ne? Na me da me kika saka a ciki ne? A, dariya ma kike yi?
To ai kai ne kai abin dariya. Wannan fa kwai ce fa kai da albasa.
Shikenan, zan yajin cin abincin naki ma gaba ɗaya in huta.
Da gaske? To mu kulla.
Awo. Saboda kin san ba zan iya ba kenan ko? Ba ki san wani ba. Ni komai naki yayi min. Wallahi ba wani abu da zan yi korafi a kansa.
Na gode mijina.
Kai, za ki sa na makara fa. Wai yaushe ne za a koma awon nan naki ne?
Nan dai.
Ga kunan dai. Allah dai ya sauke lafiya.
Na ce ba? An jima ni ma zan fita kasuwa.
To kar a daɗe da Allah mun fita a dawo aure. Ki min waya in ci on your way back.
Shi ke.
Yawa, bye bye.
Oh, kan raka ka?
A to. Bismillah. Bismillah. Ba hankali.
Sannu da zuwa sa.
Yawwa, sannu. Ba gajiya. Bakin nan sun zo da nake tsammani?
A'a, ba su zo ba.
Ba su zo ba?
Ka jakan.
A ba shi, babu komai. Ba komai. Eh, na shigo ofis sir. A na ɗan jima gaskiya na shigo. To, it's okay. To shikenan sir. All right.
Hello, Jummai. Ya shigo. Yanzu nan ya shigo. Ina masa sannu ma irin hai ya karɓa. Ok. A cikin shayin zan saka? Ok, to ba damuwa.
Yes, come in.
Sannu da aiki, yallaɓai.
Yawwa, sannu Lami.
Yallaɓai, ga shayin da ka ce a haɗa.
Ok, an haɗa? To, na gode. It's okay, you can go.
To wannan shine abin da muke so. Muna so kowanne ya zama an samu kwafi 20,000 20,000. Sannan kuma abu na biyu, gaskiya ka san ina tsoro abubuwa da abu da gwamnati sai a hankali. Ba ma san low quality gaskiya. Janu muke so mai kyau, original coffee.
A ai kar ka damu, kar ka damu. Hakan ne yasa ma na yi sauri na canja oda ɗin daga China ta koma Germany saboda a samu masu quality yadda ya kamata. Kuma already na gaya wa chairman dama mun yi magana da yan finance, a percentage ɗinka tuni za a tura ma account da ka bayar. Haka zalika kuma da na SSG, sai kuma na special duties. Insha Allah you can even inform cewa
Wannan shine gaskiya. Ni ka san tsoro ne da ni. Harka da gwamnati sai a hankali.
A ai ba zai ba. Ai baka san hakan ne ai ya janyo aka samu matsala a wannan harkar mu ta Gombe. Daga baya ai gwamnatin janye kwangilar ta yi.
To ka gani. To ina amfani irin haka.
Wallahi ba mu ji daɗi ba.
To ina amfani haka.
A wallahi ba wallahi. Amma babu, insha Allah ai ba a samu
To shi kenan. Yanzu na ji magana.
Kin gama biya dan ta ce min tafiya za ta yi.
Yawwa, Ummi, ni fa gaskiya na gaji daga nan ki haka. Ya kamata Awal ya fito a yi auren nan.
Ba sai ki aure da ni ba?
To ai maganar nake miki kenan ai. Ya kamata ya fito.
Ifa in gaya miki gaskiya, Lawan ya guje ni. Ya canza min baya. Duk abubuwan da yake min gaba ɗaya ya canza. Wai wata magana ma kin san me yake gaya mini? Wai za a bashi wata mace a ƙauyen su?
Kamar ya? Last week kika ce min fa kun gama magana da shi. Yanzu kuma ki ce min ya guje ki?
Eh, mun gama magana. Kawai daga baya zo ya gaya min wani magana, wai iyayen shi sun bashi mata. Ki ji wani rainin wayo.
Gaskiya Lawal bai kyauta ba, amma ke ma Ummi da laifinki. Domin ke kika nuna kaman ba wa'insu maza a duniya sai shi kaɗai.
Ni fa ƙawata, gaba ɗaya lamuran mazan nan wallahi tsoro yake bani. Saboda ba su da tabbas. Ki dubi yadda nake da Lawal, amma wai har shi zai iya juya min baya min haka.
Ga wani hotuna nake gani a nan. Lafiya kuwa ƙawata?
Mutumin ki ne yake min text.
Waye kenan?
Alhaji Bala mana.
Alhaji Bala. Wai me?
Kin san yayi yayi mu fita da shi, ni kuma na ƙi. Shi ne yanzu yake min text wai duk abin da na san ya kashe mu. Wai in dawo mai da shi sai na biya shi.
What? Yana hauka. Ma ya gaya mishi a wannan zamanin ana ba mace kyauta a karɓa. Wallahi ya mare yana ki ya miyar ki ta can. Ai abin da ya shigo ya riga ya shigo. Idan ya yi wasa ma abin da ya mallaka sai ya dawo nan. Kin ci na gaba ya yi gaba, in akwai wasu ma ya ƙaro za a ci, muna da hanyar ci.
Allah ga wata.
Allah ina gaya miki.
Kai shi yasa nake son ki wallahi.
Yana ma hauka.
Biya ne?
Ƙawata, na kasa samun natsuwa akan abin nan da ke ɓoyewa Hamisu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa ba za ki bar wannan maganan ba ne Ummi? In? Kin ga ki tafi gida ki je ki kai wa mama sakonta. Kin ga yamma yana yi.
Ba wani mama, ke dai kawai ki ce kina korana saboda mijinki ya dawo.
Kin ga idan kin gaji da tsayuwa, kya wuce, ni zan je in watsa ruwa.
Masu miji. Ni dai ina ƙara gaya miki, ki sanar da shi halin da ake ciki. Abin da ba kya so.
Ka zuwa.
Yawa.
An da lafiya.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Dama saƙo ne aka ce in kawo ma.
To, saƙo daga ina kenan?
Ni dai an ban an ce in kawo ma, yana da muhimmanci sosai.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah? Yawa, ina gajiya? Lafiya ƙalau. Masha Allah. Yawa.
Daman Hamisu, akwai wata magana da nake so in gaya maka, amma ina jin tsoro.
Tsoro me kuma Ummi?
Amma akwai wani abu da matarka take ɓoye maka wanda ba ta son ka sani. Kuma ni na san da abin, amma ba na son in faɗa ne ya zama mun matsala.
To amma ni mai Zaliha za ta ɓoye min kuwa?
To akwai abu a ƙasa. Amma tun da kai mijinta ne, duk yanda za ka yi, ka yi mata lo, ka yi mata, ka shawo kanta, ta faɗa maka ko ma menene, amma akwai matsala Alhaji. Amma ni zan wuce.
Za ki wuce? To na gode.
Yawwa.
Na gode Ummi.
Haka bani tsoro dale, san da zuwa.
Ke, ba na buƙata. Ba na buƙata.
To ka cire takalmin mana.
Lafiya? Me ya samu mijina? Hamisu, lafiya ka shigo ranka a ɓace? Ko ɗan tarba nan ma da nake maka ki tsaya umma. Lafiya? Me ya faru?
Allah ki dakata. Ba na son ki ɓata min rai, ba na son ɓacin rai kuma. Ki fita ki ban guri kawai.
Me ya faru to?
Na ce ki fita ki ban guri. Ki fita mana!
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na. Daga aure na ne. Mai yakana kuwa abadan ba zai ƙi halarci ba. Nuna butulci ba halin mutanen kirki ba. Daga aure, daga aure. Daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure na kenan, daga aure na. Daga aure na ne.
Kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida, aiki ne? Madalla. Yana ciki ko?
Wallahi baya nan. Bai shigo ba.
Ni fa dama tun da na ga ban ga motarsa a waje ba, sai nake tunanin kamar ko anya yana nan, amma kuma sai na ga kamar ko maybe ko an ɗauka an kai wanki ne.
Allah sarki. Ai mun yi waya da shi, ya ce min zai kashe wayar sai ya bacci. Akwai wani abu ne?
So abin da za a yi, in ya zo ki ce mishi maganan kwantenin nan sun sauka, kuma na je na yi clearance ɗin su duka. Saboda haka ki ce na tura mata email ɗin shi ya duba zai gani.
To shi kenan. In Allah yadda zan gaya mishi. Kaga zauna in kawo maka ruwa mana ko lemu.
A no, kai ki damu, baki da dama. Ke dai ba ta gajiya, kai ki damu, ina sauri wallahi. Ki gaya mai haka.
To na gode.
Okay, bye bye.
Zai gaya, zan gaya mai zai ji.
Barka da fitowa. Ga abincin naka.
Ki kira shi mana.
Ai ni ba na so in kira shi. Ina tsoro wallahi kan na kira sa bai ɗaga ba, kin san baya ɗaga wayata.
To don haka kenan ba za ki kira shi ba? Ba za ki kira ba tunda kina jin tsoro?
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات.
Gashi ya ɗauka.
Yi magana, yi magana. Hello?
Hello, sakatariya.
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe. Ina fatan ka je gida lafiya.
A lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To na gode, dama na bugo ne in ji ka je gida lafiya.
To na gode, sai da safe.
To sai an jima.
Wai dama shi kenan? Iya wayan da dama za ku yi kenan?
To Jummai, me zan ce masa? Wallahi Jummai, kin san tsoro nake ji. Gabana ne yake ta faɗuwa. Kin san baya ɗaukan wayata, amma abun fa ya ban mamaki. Wai yau Hamisu ne yake kira na yake ɗaga wayata. Iya magana yana jin daɗi. Kai, aikinki yana kyau.
Kaɗan daga sharrin Jummai. Ba wayanki ba. Wata rana ma da kanshi zai kira ki.
Dan Allah. Na ji daɗi wallahi ke.
Daga aurena ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na. Daga aure na ne. Daga aure na ne. Daga aure na ne. Daga aure na kenan. Daga aure na. Daga aure na ne.
Barka da fitowa. Ga breakfast ɗin na shirya ma. In kawo ma ne? Haba Hamisu, wai me ya haka ne? Ka daure ka ci mana, kar ka fita baka karya ba.
Karfe 8 da sassafe kin doko min kira? Wani irin abu ne wannan? Ni yaushe rabona ma da in tashi da sassafe irin wannan?
Ai ƙawata bari ki ji, kin san me yasa na dame ki da kira? Cewa ne ko zan yi latti, ko yaya za a yi, sai na ganki kin bani shawarwari yanda za a yi in mallake shi. Kin gane? Shi yasa na kira ki, ki zo ki zambaɗa min shawarwari in san yadda zan yi. Shi yasa na dame ki da kira, so nake in ga na mallake shi.
Ni kunya ma kika bani. Duk iya kisisi ne ki da barikin ki da wayewar ki na ƴa mace a ce kin kasa karɓar namiji? Namiji? Haba Lami, wallahi ni kin bani kunya. Haba da Allah.
Ni kwa zan karɓi namiji, amma kin san wani abu? So nake idan kina da wani malami, ki taimaka ki kai ni gurinsa in je in gaya masa duk abin da nake so in samu in riƙe shi a cikin tafin hannun nan nasa yanda na juya shi in mallake shi.
Malami. A wannan marar, a wannan yanayin, ni in kai ki gun malami? Kai! Gaskiya da sake. Kar ki bani kunya mana. Ai iya ruwa fidda kai. Ya za a ce kamar ki ba ki san yadda za ki karɓi namiji a hannunki ba.
Yanzu yanda za a yi, ki tashi ki tafi ofis. Duk abin da ake ciki za ki ji wayata.
Ko ke fa na ji daɗin haka. Don Allah ki zabga tunani iya tunaninki, idan na dawo ki ɗaura ni akan layi. Tunaninki, bari in je in dawo. Na ji daɗin wannan
Za ki ji kira na fa. To.